Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Malamai da dama sun fara martani kan abubuwan da ke faruwa, musamman abin da 'yan masana'antar ta Kano suke yi da kuma jaruman TikTok. Abin da ya ƙara taso da maganganun shine an yi shira da jaruma Nafisa Abdullahi, inda a cikin shirar aka yi mata hannunka mai sanda, aka ce mata bai kamata a ce matanmu suna musulmai ba suna yawo da kai babu rufewa. Hakan bai dace ba samsam. Nan take ta kau da baki ta ce ita duk abin da ta ga dama shi take yi, kuma daga lokacin da aka ce mata kar ta yi abu, to daga lokacin nan ta ɗau ɗan bargi. Tare furucin nata.
Ke ma kin yarda ba abu mai kyau ba ne buɗe kai?
Of course, a'a.
To me yasa kike yi?
Ganin dama.
To ba hujja bace.
Kawai dan ina so in yi ne.
A'a, saboda me?
Kuma da mawa na ce min karin yi, zan ci gaba da yi.
Inda a gefe guda kuma mun kawo muku irin tsokacin da malamai suka yi kan wannan jarumar ta TikTok, wato Rahama Sa'idu, inda suke ta maganar kan cewa ina iyayenta suke yi, saurayinta yake ta mata wannan siya-siya, inda ya sai mata gida har na naira miliyan 55 da kayan gyaran gidan na miliyan 25. Ga dai tsokacin malamai kan wannan furucin na Nafisa Abdullahi, amma kafin nan muna roƙon ku idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Saboda haka tashi za mu tsaye mu tsare kanmu, kowa ya ta kansa. Irin waɗannan kafafen a talabijoji dole mu yaƙe su da yaɗa ilimi na tsaye. Suna faɗa, mu ma muna faɗa. Suna faɗan ɓarna, mu kuma muna bakin ƙoƙarinmu wajen faɗin gyara. Domin liya halika man halaka an bayyana, ya haya man hayya an bayyana. Wanda zai halaka ya halaka bayan hujja, wanda zai rayu rayu bayan hujja. Amma ya zaman to ɓarnar ce take yaɗuwa kawai, babu bayanin daidai, babu bayanin gaskiya, babu wa'azi, babu yaɗa wa'azi, to wannan shine sharri. Ma yanzu alhamdulillah, kamar yadda suke da social media, yanzu ga wa'azozin malamai nan duk, Snapchat ne, WhatsApp ne, Telegram ne, TikTok ne, wane ne, da ma wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duk ana yaɗawa kamar yadda su ma suke yaɗawa. Saboda haka a ci gaba, kuma jama'a waɗanda duk ya ga wani abu wanda yake na alkhairi ya yaɗa shi, tunda yanzu ba sai ka kafa gidan talabijin zaka iya yaɗa abubuwa ba, zaka iya yaɗawa ya kai ma waɗanda zai iya kai ma, kuma niyyarka ita ce za ta sa wannan abin ya yi tasiri. Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa wa adhin fin nasi bil Hajj, ka kira mutane su zo aikin hajji. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, ni kaɗai ta yaya zan kira mutane baki ɗaya? Ya ce kai kira ne naka, isarwa namu ne. Saboda haka da wannan niyyar mu kira mu yaɗa, isarwa ta Allah ce. Da haka ne kaɗai za mu yaƙi waɗannan. Amma wai a ce ko a lallai a rufe wannan gidan rediyo, in ma an rufe wani, wani ne zai tashi. Kada ka taɓa tsammanin cewa hanyoyin ɓarna za a rufe 100%. Duk da yake ɗin wannan zai iya taimakawa, kuma cikin arzikin da muka samu a nan a arewa maso yamma, samun hisba da muka yi, kuma daidai gwargwado tana ƙoƙari. Kuma gashi nan waɗansu jihohi su ma suna yi, Sokoto sun yi, a Bauchi su ma sun yi dokar, haka nan za ka ga ana yaɗawa. To idan aka samu irin waɗannan hukumomi wanda za su yi amfani da ƙarfin mulki don maganin ɓarna, to ƙarfin mulkin wani lokaci wajen yaƙin ɓarna ai ya fi ƙarfin wa'azi. Sai a ci gaba da yin haka, Allah kuma ya tsare wannan al'umma tamu.
Yanzu wata 'yar fim ne fa daga ana hira da ita, shahararriya daga cikin shahararren 'yan fim. Wai ana cewa kina buɗe kanki a matsayinki na musulma, sai ki ringa yin hotuna kamar ba musulma ba, amma ke baki san cewa shari'a ta hana ba. Ta ce na sani. To me yasa kike? Ta ce ganin dama. To amma in aka ce, ta ce kuma duk lokacin da aka ce ta daina, lokacin take jin ƙwarin gwiwan ta yi. Dan Allah kar ki tuba, kar Allah ya sa ki tuba. Wallahi daga ran da Allah ya wayoyo kai, ni ban ga mutanen da Allah yake aje aya a kansu kamar yan fim ba. Ka duba duk mutuwar da suke, mautu fuja'a suke yi, wanda mautu fuja'a fa galiba fa ba da alheri take zuwa. Amma mutanen nan Allah yana aje aya a kansu ya maimaita, madadin su dawo zuwa ga Allah. Allah ya ce muna juya ayoyinmu ko tsammanin za su dawo. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah ya ce li yuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum Yarji'una. Allah ya ce muna haka ne baga ko za su dawo su gyara. Amma a lokacin saboda zuciyarsu ta gashi, abin ma suna yi ne kai ka ɗauka ko Allah suke bawa shi ko mu ne oho. Wai ita haka ta ga dama. Allah kuma ya ce a ya hasabul insanu an yutraka suda. Shi dan adam yana ganin an halicce shi ne kawai dan a bar shi kawai sakakke ya abin da ya ga dama. Allah ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa wa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal unsa alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah ya ce dan adam kawai yana tsammanin mun halicce shi ne ya zama kawai ba doka, ba doka ba oda, ba za mu ci yayi ba, ba za mu ci ya bari ba. Yanzu tsammanin ko haka Allah ya ce bi. Allah ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Saman da ƙasa da muka halitta kun ɗauka dan wasa muka yi. Allah ya ce zalika zannul ladina kafaru. Wannan ita ce zatan kafirai. Aka ga sunan duk shari'a ta musulunci da dokokinta ba ta aiki akan mutanen. To tana aiki ne? Mace ta buɗe baki a ce mata doka ta addini ta ce ita haka ta ga dama. Yanzu wannan ta yi kama da musulma, haka ta ga dama. Wannan daga dara fa take faɗin shi. To yanzu da wa take? Da Rabbul Izzati ko da mu? Mu din da muka ce ke bari dokanmu ne? Ba dokanmu ba ne. Akwai abubuwa da yawa mu da muke so bi a rayuwa dan Allah ya ce haramun ne muka ce ba za mu yi ba. In kuna ganin cewa harkar morewa ce, in lauka na khairan ma sabaquna ilayhi, ai da alheri ne da ba ku riga mu ba. In hakan wayewa ne, su wanda suka waye me yasa suke barin wayewan su karɓa addini? Ko ba ku san cewa a Turai haka za ka ga mata Yahudawa da Kiristoci ba suna sakin duk wata wayewa su zo su rungumuwa? Ke kuma nan wajen sanda ake wayewa ana karɓan addini, ke kuma nan yanzu ne kike ƙara shiga daji. To ga nan Allah yana aje aya kansu. Yanzu kwanan nan kana gani gashi na hukumar tace fina-finai, wata yarinya haka ba ta da aiki sai dai kawai ta fito ta saka matsatsin kaya, kuma efin ne masu ba da tarbiyyar nan da aka yi magana, masu ba da tarbiyya. Abin da ya ishe su suka ce sun dakatar da ita. Ashe ta san abin da ta yi ba daidai ba ne kafin 24 hours ta ko ba shafin ta duk ta goge wannan bidiyon da ya zama jawo sababin dakatar. Kaga ba sa tsoron Allah amma suna tsoron hukumar fina-finai da dakatar da su. Bata goge dan Allah ba, amma ta goge saboda an dakatar da. Yanzu wayannan mutane ne zaka ce za su gaya mana cewa ga yadda za mu yi rayuwa. Yanzu ka duba sabon bala'in da ya tunkari arewa. Wannan muna ganin Skies Girls da ake magana ɗin nan, wata ƙungiya ce da ake so yanzu a ƴaƴan mata gaba ɗaya a divertin tunaninsu, a yi brainwashing ɗinsu. Kuma ka duba jihar Kano nan gaba ɗaya duk wani ɓanna sai a dinga harin jihar Kano. Shine yanzu kawai sai a samo yarinya, kai kana kallon wannan abin kai ka san tsara shi aka yi. Kawai sai a samo yarinya sai a zo a siya mata mota, sai a buɗe mata katon shago. Yanzu nan wata ita ma haka na ganta, an siya mata katon mota, an siya mata, an buɗe mata katon shago. Abin mamaki tana waya. Mutanen nan ba sa tsoron Allah wallahi, mutanen nan ba sa kunyan Ubangiji. Waya take yi tana fankama tana cewa saurayina ne ya sayi min wannan gidan saboda ya gaji da zaman hotel, shine ya sayi min wannan gidan saboda in ya zo ya dinga zuwa yana hutawa. Ba fata da aure. Sannan aka ce mata a wayar, wai ke ba za ki aure ba? Ta ce wallahi ba zan yi aure ba, in na yi aure za a daina yayi na. Auren da Ubangiji ya ce shine mutuncin mace, auren da Allah ya lissafa shi a matsayin ibada, kuma ubanta da uwarta ta hanyar aure suka haife ta. Amma ita to ban sani ba, ita ma mahaifiyarta sai da ta gama yayin ne tukunna aka haifo ta, ta zama mana bala'i, ko kuma ni ban fahimta ba ne. Ko kun gane? Wataƙila ita ma mamanta sai da ta gama yayin tukunna sannan aka haifo mana wannan bala'in. Allah ya shirya da ita. Kuma wannan abin a cikin al'umma ma ake, akwai ƴan iskar da suka ɗaure musu gindi masu hannu da shuni, amma za su haɗu da Allah. Yanzu malam in ana barin Hizba tana aikin da ya kamata, ya kamata wa'annan su ringa bayyana a Kano suna irin wannan abin. Yanzu Kano ba darul Islam ba ne, 99% na al'ummar Kano musulmi ne.
Jagororin da suke jagorantar jihar Kano dattawa ne, amma dan Allah ya ake barin irin wannan mutanen da ba su taka kara sun karya ba, kawai dan interest ɗin wani ya tsaya musu, kawai shi kenan, kawai sun fi ƙarfin doka. In Hizba yanzu ta kamo su, sai kaga an zo an fara an yi ca an yi kaza. Su me yasa su suke yin abin da za a kama su? Wai dan abin ana yin shi a ɓoye, amma yanzu abin a bayyana yake saboda an rena mana hankali. In Hizba tana abin da ana baranta ta yi abin da ya dace za su yi, sai ka tambaya su wa suka hana su yin abin da ya dace, gwamnonin ne. Kuma a haka kuke so ku samu ramar Allah, a haka kuke so mu zo masallaci mu muku kamfen a zaɓe ku, addinin ku bai dame ku ba. Mu muka yi haka ba mu ci amanan addinin ba. Mutanen da addini bai dame su ba, ko mu zo masallaci mu ce a zaɓi gwamnawa ne gwamnawa ne, a wani dalilin a ɗakin Allah? Bayan addini shine kuma target nashi, kuma yana so kuma a yi amfani da addinin kuma a zaɓe shi. Saboda haka gaskiya a yi hankali, wannan masifar da ya shigo mana na siya wa mata GLK GLK, kuna ganin kamar wasa ne ko? Abin fa ba na wasa ba ne fa. Muna wannan maganar ne me liya halika man halaka an bayyanatin wa Yahya man hayya an bayyanatin. Muna wannan maganar ne saboda wanda zai bace ya bace da hujja. In za ka shiryu ka shiryu da hujja, in za ka je wuta ka je wuta da hujja, baka isa ka ce ba a faɗa ma ba. Kuma mu jira daga bala'i da muke ciki yanzu, da zarar yara sun mutu sai a ce akwai wata mai a unguwar ta cinye su, sai an duba wata tsohuwa ce ta tsufa ta daɗe bata mutu ba, sai a ce ita ce mai yadda ta cinye su, ko kuma bata da yaya, sai ita ke cinye yayan mutane, tsohuwar ke cinye yayan mutane. To ya take cinye wa wallahu alam, amma dai yarinya ga tana an ga ta mutu, amma an ce ta cinye ta, ta kame kurwanta. Kaga shiga masifa. Wanda aikin jahiliya fa yana dai baya dawo fa. Duk ƙoƙarin da malaman sunna suke dan a wayar da kan mutane fa, abubuwan fa na ta dawowa a hankali. Har yanzu akwai wannan mentality, mutane ba su yarda cewa akwai kaddara daga Allah da take hukuntuwa ga dan adam ba. Wa ma kana lamsi an tamuta illa bi iznillah kitaba mu'ajjala. To dan manzala da ya rasu Ibrahim wata manya ce ta cinye shi, Alkasim fa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Ibrahim gashi dan yana gargara, idan shi ya zazzaro ya kulluko, yana shishsheka zai mutu. Manzala idan shi yana zubar da hawaye, sai ga Ibrahim ransa ya fita. Manzala ya ce lalle zuciya tana bakin ciki, idaniya suna zubar da hawaye, ba za mu faɗi komai ba akan ka ya kai Ibrahim sai abin da Allah ya yarda. Kuma wallahi Ibrahim dangane da rabuwa da kai muna bakin ciki. Shine wani ya kalli manzo Allah ya ce ya Rasulullah ba ka hana mu kuka ba? Ya ce ina, ai wancan kukan ta ihu da kiran wayo na shiga uku ita na hana ku, amma wannan ba za ka iya hana mutum ba. Zubar da hawa ya ce innaha rahma, wace rahama ce Allah yake sanyawa a zukatan bayi. To dama yaya sukan, Allah yakan jarabce ka ne da mutuwansu ya ma zafi a mataki guda biyu. Mataki na farko sanda suka fara tasawa, ka fara sabawa da su, shekara 5, shekara 3, shekara 7, shekara 10. To wannan matakin kakan ji zafi sosai. Mataki na uku lokacin da zai fara amfanan ka shine jarabawa da Allah ya fara wa Annabi Ibrahim, ya ga zai ci ko ba zai ci ba. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur ma za tara. Sanda yaron ya kawo ƙarfi zai fara taimakon Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Allah ya ce ka yanka shi. Abinda kawai ya ce ka yanka shi. Kai ko wace jarabawa ce wannan? Shi yasa da Allah ya tashi ambatanta ya ce inna hadha labala'un mubin, la huwa bala'ul mubin. Wannan ba karamar jarabawa ba. Allah da kansa ma sai da ya kira ta ya ce wannan ba karamar jarabawa ba ce. Yace ka je ka yanka shi. Yana tashi ya ce kala ya bunayya inni ara fil mana, na gani fa a cikin mafarki na anni azbahuka, ina yanka ka. To kuma mafarkin annabawa wahayi ce. Fanzur ma za ta raɗana, ka dubi abin da ka gani, ya kake ganin al'amarin? Kala ya abati, ya ce ya kai baba, if almatu Umar, ka je ka aikata abin da Allah ya ce ka yi, satajidini insha Allah min as-sabirin, wallahi zan yi haƙuri.
In Allah ya da zan yi haƙuri. Sai Allah ya ce falamma aslama, gaba ɗayan su sai da suka mika wuya, wa tallahu lil jabin. Da aka zo wajen yankawa ya zaro wukan ya jira ya ji ko za a ce ya fasa, ina kawai wa tallahu fil jabin. Madadin ya yanka shi a haka sai kifa fuskan shi, fuskar tana kallon ƙasa. Malaman tafsiri suka ce hikimar da ya sa haka saboda kar ya kalli idan ɗin ya ji tausayi ya kama shi ya fasa. Wa tallahu lil jabin, haka ya sa wukan a ƙarƙashin wuyar, fuskan shi tana kallon ƙasa, ya sa wukan zai ja, wana daina sai maka kira shi, an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata abin da muka yi maka jarabawa akai. Inna kazalika najzil muhsinin, haka muke sakan kawo masu kyautatawa da aikin ƙwarai. Sai ya ce inna haza lahuwal bala'u mubin wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Aminci ya tabbata akan Annabi Ibrahim. To kaga ashe mataki biyu in ka rasa ɗanka yana zama cikin bala'i. Mataki na farko da ka fara sabawa da shi, kana tsammanin zai zama wani abu. Mataki na biyu ya kai matakin da zai fara taimaka maka, sai Allah ya janye shi. Ni ko na ga wannan abin ido ido. Wani uba, eh? Eh, wani ba za ga shi gade ne. Ni na ga wannan abin yadda kake faɗin nan. Dan ya taso na gaya maka, kuma shine babba a gidan. Ya taso ya yi karatu har ya gama digiri ɗinsa. Ya fara aiki yana ɗan tallafawa gidan. Malam ba a jima ba yaron da ya hatsari ya rasu. Kuma ana tsammanin next year zai aure. Baban nan idan ka ga yadda ya kamar zai haukaci. Amma ya take ya miƙa al'amari zuwa ga Allah. To kaga wannan akwai zafi a cikinsa. Zala ce wanda ya rashi a wannan matakin to za a ba shi lada mai girma. Annabi ya ce ba fa yadda za a wannan mutum ya je lahira ya shiga wuta. Ai wannan ta ishe shi bala'i. Sallallahu alaihi wasallam.
To kun ji takaitaccen tsokacin malaman, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.